Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kowace rana da na saba kawo mana ingantattun magunguna na gargajiya da kuma na musulunci a kyauta fi sabilillahi, kowa ya je ya nema ya haɗa da kansa. Da yau ma kamar kullum gani ɗauke da wata tsaraba, wato tsarabar maganin cutar ƙyanda, wanda wasu ke kira da baƙon dauro, wanda wasu kuma suke kiran shi da dussa, akwai masu kiran shi kuma da sharatuwa. Wanda shi wannan ciwo da farko yana farawa ne da atishawa, wanda yara suke yi kenan ba, ya fi yawanci yara sun fi, ya fi kama ƙananan yara, wanda za ka ga yaro ya fara atishawa, daga atishawa nan sai ya fara zubar majina, daga bisani sai ya fara tari da kuma zazzaɓi, zazzaɓi kuma mai tsanani. Daga bisani sai ka ga ƙuraje sun fara fesowa, wanda shine alamu na sauƙi na nan tafe ba da jimawa ba in ƙuraje sun fara fita kenan. Wanda fitar ƙurajen nan shine samun sauƙin mai wannan ciwo, wanda in suka fita suka mutu shikenan, na ciki na fitowa suna mutuwa, wasu na fitowa wasu na mutuwa, shikenan sai su ƙare. To amma fitan nasu ma shi ma wani abun farin ciki ne, abun murna ne na wato ganin alamun sauƙi ne, wanda wani sai ta ƙi fita ta ta wahal da yaro, tana kai ga kisa. Wannan cuta tana sa mutum ya rasa rayuwar shi, haka tana kurintar da mutum, haka kuma tana sa mutum ya zama bebe bebe, haka tana makantarwa. Ita wannan cuta ta ƙyanda ko sharatuwa ko kuma dussa ko baƙon dauro, inda wani suna dai ban san shi ba, amma na santa da waɗannan sunaye guda huɗu, wanda cuta ce da take kassara yara sosai sosai ba kaɗan ba, wanda kuma akwai magungunan da ake amfani da su domin sauƙaƙa raɗaɗinta, da kuma wanda ake amfani da su wato domin fitar da ita, wanda ƙuraje in aka yi amfani da su ƙurajen za su fita, na ciki za su fita waje domin a yi maganin su su ma su mutu. Shine za mu yi muku bayanin magungunan da za a yi amfani da su domin samun sauƙi daga wannan cuta, wanda ta fi yawan tsanani a lokacin zafi. Wannan lokaci da muka shigo kenan, domin ni ma yanzu haka akwai yarana da suke yin ta, ina da mutum uku da suka yi wannan cuta yanzu haka, kuma akwai magungunan da suke kai wanda insha Allahu mun ga alamun nasara, wanda biyu ma daga ciki dai sun warke, ɗaya ma yau ba taɓa ganin sauƙi irin yau ba gaskiya, ita ma ɗayar wanda muna sa ran daga yau insha Allahu ita ma zuwa gobe dai za ta kama harkokinta lafiya lau insha Allahu, wanda kuma duk da magunguna ne dai muka yi amfani da su ɓangaren gargajiya da kuma wato Islamic, wanda su ne za mu muku bayani yanzu, wanda mun nema daga wajen 'yan uwa kuma mun samu kuma mun jarraba kuma yayi sosai yadda ya kamata, alhamdulillah. Shine muka ga dacewar kuma mai muku bayani domin wasu su masu amfana da ruwan da Allah ya jarabta da samun mai irin wannan cuta, sai ya masa bayani, ko kuma in a gida ne a yi amfani da waɗannan abubuwa da za mu bayar insha Allahu. Wato da zarar an ga yaro yana fama da irin wannan wato alamu na wannan cuta, abin da za a fara gaggawar yi masa amfani da shi wato shine abubuwa na kamar 'ya'yan itatuwa da suke gina jiki, abubuwan da suke ƙara ƙarfin garkuwar jiki irin su tafarnuwa, citta da kurkur. Kurkur shi ma wani kayan yaji ne, a wajen masu citta ake samun shi, inda ake sayar da su barkono haka kayan yaji. Yau a samu tafarnuwa da kurkur da citta a haɗa su, za a iya yin garin su a jiƙa a tafasa da ruwa, sannan a zuba zuma a riƙa baiwa yara suna sha. Duk wanda aka ga alamu da wannan yanayi a riƙa ba su suna shan wannan haɗi, yana ƙara ƙarfin garkuwar jiki, wanda ita wannan cuta kuma tana yaƙi da garkuwar jiki ne. To da zarar an yi wa yaro amfani da irin waɗannan abubuwa irin su zuma ɗin nan da muka yi magana, to insha Allahu garkuwar jikinsa za ta ƙara ƙwari domin ta samu damar yaƙar ƙwayoyin wannan cuta ta ƙyanda, wanda sai ka ga yaro bai kai ga ya kwanta ba kuma ya riga ya yi ta ya wuce lafiya lau.
Wanda in suka sami yaron da bai da ƙwarin garkuwar jiki shine suke saurin kasarawa har ta kai ma ga mutuwa ko rasa wata gaɓa na ɓangaren jikin yaro. To amma idan aka yi amfani da abubuwa na ƙarin ƙarfin garkuwar jiki kamar 'ya'yan itatuwa, to insha Allahu sai ka ga yaro ya tsallake ba tare da an wahala ba. Wannan shine mataki na farko da za a fara ɗauka. Idan kuma har ta kai ta kawo, wato yaro ya kai ga fara wannan tari da fitar da majina da zazzaɓin nan, to zazzaɓin nan domin sauƙar da shi sai a yi wa yaro amfani da ɓangaren na asibiti. Kuma ba mu ce kar a garzaya fa zuwa asibiti ba, duk da haka daga an ga alamu a garza zuwa asibiti a tuntuɓi likita. Likitoci sun suka gwada za su tabbatar da me yake damun yaro ma kafin nan a kai ga ɗora shi ga kan magani kenan. A tuntuɓi likita domin akwai allurar ita kanta cutar, akwai kuma rigakafi wanda ya dace a riƙa kai yara kowane lokaci da zarar an haife su. Akwai rigakafi da ake na tsawon wata 12 wanda ya dace a ce mutane suna kai yaransu duk ƙa'idar wa'annan kwanaki da ya kamata a kai yaro, ya kamata a ce ana kai yara duk rigakafi ne na irin wa'annan cututtuka, wanda insha Allah sai su ta zuwa suna wucewa su sami yaro lafiya lau kuma su bar shi ba su samu damar kama shi ba insha Allah. To wannan shine matakai da ya kamata a ɗauka domin kariya daga ita wannan cuta. Magungunan ko da za a yi amfani da su idan har cutar nan ta riga ta kama yaro ko ta kama yara, to su ne kamar haka. Na farko a nemi wato gogamasi, gogamasi wasu na kiran shi da harwatsi, harwatsi wasu na kiran shi da gogamasi. Suna biyun nan kawai na san shi da su. Wanda idan aka same shi ko busasshe ko ɗanye sai a tafasa shi da ruwa, a dafa shi, a dafa shi ya dafu sosai, za a ga ruwan yayi wani kalan baƙi hakan nan. Shikenan sai a riƙa ba yaro yana sha sau biyu a rana, da safe da yamma, ana kuma shafe masa jiki da wannan ruwa. Wato da zarar ya sha sau ɗaya ma za ka ga alamun ƙurajen sun fara fitowa, wanda rashin fitar su na faɗa wato matsala ce babba. Yaro zai ta wahala har ta kai ma ga ya samu matsala ko ya rasa wani ɓangare na gaɓoɓin jikin shi ko kuma ta kai ga rasa rai. To shan wannan gogamasin zai sa duk ta feso ƙurajen nan duk su feso a jikin yaro. In suka feso ɗin nan kuma goga gogamasin ruwansa ana shafe jiki da shi yana kashe kuma wannan ƙurajen duk sai su mutu su yi tabo su koma baƙaƙe. Wanda bayan gogamasin kuma ana samo fitsarin doki. Doki dai wannan da ake hawa wanda sarakuna suke ado da shi. Fitsarinsa sai a dafa shi ya tafasa. In ya tafasa ba sha ake ba, shafawa ake yi. Shi kuma shafawa kawai ake yi. Wanda idan aka yi wa yaro amfani da gogamasu wajen sha, wajen shafewan kuma sai a amfani da guda biyun duka. Wato a fara shafa shi gogamasin a jiki, sannan daga baya bayan ya sha iska ya bushe sai a kawo wannan fitsarin doki sai a shafe jikin yaro da shi. Sannan a riƙa yawan yi wa yaro amfani da kifi da kuma man kifi, shi ma yana sauƙaƙa ta sosai. Kitsen kifin za a samu ɗanye ko soyayye, amma in son samu a samu ɗanye sai a shafe jikin yaro, a riƙa shafe masa jiki da shi. Sannan kuma ana ɗan bashi kifin, ana bashi kitsen kifin soyayye yana sha. Ruwansa haka a soya shi a riƙa bashi yana sha. Sannan kuma yana cin kifin in zai iya ci kenan. In ba zai iya ci ba sai a riƙa bashi man kawai yana sha. In ko zai iya cin kifin har kifin ma a riƙa bashi yana ci. Sannan a kula bayan yaro ya ji sauƙi fa za a ji ya cika kwaɗayi sosai, yana bala'in neman irin su nama su kifi. Yauwa to sai a daure a san yadda za a yi a sama mashi dai ko yaya ne dai ya ɗan riƙa taɓa su a cikin 'yan kwanaki 2 zuwa 3 yana ɗan taɓa kifi ɗin nan da nama wanda har ya rabu da wannan kwaɗayi. Wanda gaskiya inda hali ɗin ya kamata a yi mashi, in ba a yi mashi ba yana cikin damuwa na wannan kwaɗayi ɗin a wannan 'yan kwanaki bayan ya warke kenan. Amma in ana cikin wannan ciwo yana ɗan wahalar wato samun mutum ya ci abinci ma. Sai yawan amai da zarar an ci a amayar cin abincin ma sai ya gagara wani lokaci. To don haka sai an kula da kyau. To wannan kenan daga cikin magungunan. Ɓangaren Islamic za mu muku bayanin wasu suma. Ana haɗa man habbatu sauda da man zaitun shi ma ana sha. To da yake shafe-shafen da yawa, shaye-shayen da yawa sai a raba lokuta. In aka sha wannan yanzu, aka shafa wannan yanzu, an jima sai a sha wancan sai a shafa wancan. An jima can kuma sai a sha wancan a shafa wancan. Sai a raba lokuta kar a kwamutsa su lokaci ɗaya. Wanda insha Allahu aka amfani da waɗannan hanyoyi da muka faɗa to insha Allahu za a samu sauƙi daga wannan cuta kuma a rabu da ita a warke. Kuma ana amfani da sassaƙen ɗorawa. Ana sassaƙo ɗorawa ya haɗa da ɗan ganyenta hakan nan sai a tafasa shi ma ya dahu. Shi ma ana ɗan ba yaro kaɗan yana kurɓa kuma ana shafe masa jiki da ita ita ma. In ya sau na fitsarin doki da na goga masu za a iya yin su lokaci ɗaya. Na ɗorawa shi ma a sha shi a shafa wato a lokaci ɗaya.
Wannan na goga masu tun da sha ne, shi kuma sau biyu ne a rana, a yi da safe, a yi da yamma. Na ɗorawa shi ma ko sau ɗaya ko sau biyu, duk wanda ya samu dai za a iya yi, amma ba a ba su da yawa na ɗorawan nan, kaɗan. Haka shi ma goga masun ba da yawa ba, amma fa na goga masun nan kar a yi wasa da shi, yana da ƙarfi. Da zarar sun fara shan sa duk za ta fito ne, ƙurajen za su fito duka a jikin yaro, za su yi ta fita, za gan su ruɗu-ruɗu sun fita, kuma ana shafawa suna mutuwa da shi goga masun ruwan shi da kuma wato ruwan fitsarin doki wanda aka dafa. Insha Allahu za a ga sauƙi cikin 'yan kwanaki kaɗan. Ƙarƙarin daɗewar ta kwana 3 zuwa 4 za a ga mutum ya tashi ya kama yawonsa yana cin abinci. Amma in ba a ɗau matakan magani ba ana wahala sosai, ana ɗaukan tsawon lokaci ana wahala, sannan kuma a kai ma ga rasa wani ɓangare kamar ido, makanta ko baki, mutum ya zama bebe bebe, magana shi ba ta samuwa da kyau, ba ta fita yadda ya kamata, ko mutum ya rasa kunnen shi ma baki ɗaya. Haka duk tana faruwa da ga yara. Saboda haka yanzu za mu tsaya da wannan bayani. Ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka na muku bayanin wannan magani. Domin neman ƙarin bayani za a iya tuntuɓa ta a lambar waya 08036472402. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.